Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 35. A daren ranar kasa bacci ne sai na kwana ina raya daren da sallan nafila da karatun Alƙur'ani. Allah na miƙa lamurana don har yanzu ban cire rai da auren Bilal ba. Jibril. Tunda su Abba suka kama hanyar gidan su Nawwara gabansa ke ta faɗuwa yana sauraron irin amsar da za su dawo da ita. Abba na kiransa sai da ya tsaya ya yi addu'a sannan ya ɗaga zuciyarsa cike da fargaba. Kana ina? Ina gida Abba. To ka zo gida ka same ni yanzu. Abba bata amince ba ko? Ta amince mana har ma mun biya sadaki. Kuma kwanakin da suka rage na wancan da bata aura ba shine aka maida naka. Rudewa yana tsaye ya zauna sai kuma ya sake tashi tsaye. Abba da gaske kake? A'a wasa nake da kai. Ko ana wasa da lamarin aure ne? A'a ina nufin na gode Abba gani nan zuwa. Abba ya kashe wayar yana murmushi sai Jibril ya faɗi yana yi ma Allah sujadar godiya. Sannan ya miƙe tsaye yana wani irin dariya kamar mahaukaci. Zuwa can kuma ya fara rawa. Takawa ya fara yi a hankali sai kuma ya fara yi da ƙarfi har da su kaɗa kwankwaso. Sai kuma ya tsalle ya faɗa saman kujera. O Allah, ji nake kaman ba ni ba. Alhamdulillah Allah. A take fara hango irin rayuwar da za su yi shi da Nawara idan aka ɗaura musu aure. Ya daɗe yana ta ayyana irin jin daɗi da gatan da zai nuna mata. Sannan ya tuna cewar Abba yana can yana jiran shi kuma yau zai bar gari. Cikin hanzari ya fita gidan, zuciyarsa fari ƙal saboda farin ciki. Har ya yi kamar ya kira Nawara sai kuma ya tuna da irin tsiyen da ya mata sai ya fasa. Dan ya san yanzu tana nan tana fushi da shi. Ko da ya isa ya samu su Abba suna cin abinci, shi kan ko ruwa kasa shaye saboda farin ciki. Rabon da ya farin ciki irin wannan har ya manta. Kallo ɗaya zaka masa ka gane yana cikin farin ciki. Wasu batutuwa Abba ya tattauna da shi akan auren bayan ya faɗa masa yadda komai ya gudana. Sannan suka tsaya tsara yadda za a yi. Zan ba Hajiya kuɗi ta haɗa mata kayan sakawa na tufafi da komai da komai da ake buƙata. Kai kuma sai ka bata kuɗin da za ta yi hidima da wuri saboda kan lokaci ya ƙure. Na faɗa wa iyayenta ba ma buƙatar komai. Saboda haka idan an ɗaura sai ka fara gyara gidan kamun nan da wata ɗaya ka gama sai ta tare. A'a Abba, ai a cikin sati ɗaya ma za a iya yin komai. Matsalar dai ta kuɗi ce kuma da an bayar komai zai kammala. Kuma ba dole sai an jira kaya sun zo daga ƙasar waje ba. Ko a nan Kano da Kaduna ma ai za a iya samun kayan ƙasar wajen kuma mai kyau. Abba ni dai na fi son ana ɗaura ta tare, gudun kar wani abun kuma ya shiga. Abba ya ɗan tsaya yana kallon sa. Ya so ya fahimci cewar tilastawa Nawwaraye sai kuma ya tuna da irin son da yake mata. Ko da ita ba ta son shi, ai ba matsala ba ne. Sun yi maganganu sosai akan auren da kuma yadda za a tsara komai. Ciki har da zancen da Jibril ya bijiro da shi na cewar baya son a masa taro sosai a gurin ɗaurin auren domin ba kowa yake son ya sanarwa ba. Bayan sun gama Jibril ya raka abbansa da babban yayansu da kuma abokin babansa da ƙannen mahaifinsa airport suka hau jirgin Abuja, shi kuma ya dawo gida. Tun daga ranar Jibril ya fara shirye-shirye. Abokansa na baya da baya ja a jiki saboda abotarsa da Siraj yanzu kam ya zubar da wannan halin. Ya ja kowa a jikinsa. Sai dai bai yarda ya yi amini a cikinsu ba domin yanzu ya waye da duniya. Nawara. Tunda aka saka lokacin Inna ta ci gaba da shirye-shiryenta kamar yadda ta fara. Babu yadda Jidda bata yi da ni akan na je gurin gyaran jiki ba amma na ƙi. Duk wani shirye-shiryen da ake wa amarya idan an kusa aurenta ban yi ba. Banda rama da baki ma babu abin da nai. Ranar da kishiyar babarsa da 'ya'yanta da wasu familin Jibril suka kawo lefe ma na sha kuka sosai. Kuma da suka kawo lefen ba su karɓi komai ba. Ni ban ma san za a kawo lefen ba, tunda tun lokacin da aka saka mana rana ban ƙara ɗaga waya na kira Jibril ba. Shi ma kuma bai kira ni ba. Ko gaisawar da suke da Nur sai ya daina. Idan har zai yi wata magana da ta shafi aure sai dai ya kira Baba Suleiman. Idan kuma ya buƙaci ganin Nur sai ya aiko da direban sa ya ɗauke shi a kai masa shi. Bilal kan ban sake saka shi a idona ba, duk da kuwa ba fita nake ba tun lokacin da aka saka min rana. Mama Turai ce take zuwa tana bani jike-jike na itatuwa da na wasu abubuwa. Wasu nakan sha saboda faɗan da take min, wasu kuma da na fakaici idanta sai na zubar. Ni dai bana shirin komai, duk wani shiri da ya danganci aure inna ce take yi tare da Sakina da Jidda, sai kuma 'yan uwanta da kuma 'yan babban gida. Ina jin yadda suke shirye-shirye za su yi walima, ni dai uffan ban ce musu ba. A nan na ji cewar Jibril ya ce ranar da aka ɗaura aure na a ranar zan tare. Ji ne kamar na rabe biyu saboda baƙin ciki. Kallo ɗaya za ka min ka fahimci cewar bana son auren.
Ana saura kwana 3 a ɗaura aure familin Jibril suka kawo ɗanyen abinci, kama daga shinkafa da duk wani abu da za a sarrafa a ranar bikin. Sannan suka ba da kuɗi mai yawa na hidima. Cikin kuɗin ne inna ta ɗiba aka gyara gidan, aka cike duk inda ya fashe, aka shafe gidan. San baka ci gidanmu ba ne. Yau ta kama Asabar, ranar da aka saka ɗaurin aure na da Bilal. Yau na tashi cikin damuwa da tunani. Tun 7:30 na safe Bilal ya turo min wani saƙon da ya hana ni sukuni. Ina matuƙar son ki Nawara. Na yi abin da na ne saboda ki samu farin ciki. Ni na san mamana ba za ta taɓa bari ki samu farin ciki a gidana ba. Ina miki fatan alkhairi. Ina gama karanta saƙon hawaye suka wanke min fuska. Wani abu mara daɗi ya zo ya tsaya min a zuciya. Ƙarfe 10 daidai na safe aka ɗaura aurena da Jibril. A lokacin ne na fara kuka kamar an mun mutuwa. A ranar sai da na fita daga ran kowa. Daga inna har ‘yan uwanta da ‘yan uwan babana suka kasa fahimta ta. Mama Turai ce ta min faɗa sosai, hakan ya sa na daina kuka na koma yin na zuci. Ƙarfe 4 na yamma aka yi walima a Women Development Center. Walimar ta ba wa kowa mamaki saboda kayan da aka raba a wajen. Ko da yake wasu sun riga sun ji cewar mai kuɗi zan aura. Dama na san wasu gulma ce ta kai su, domin ni bana shiga mutane, balle kuma biki. Amma haka aka taru sosai. Ga 'yan uwansu Jibril su ma sun yi nasu taƙawai ɗin daban sun raba wa mutane. Malama Aisha ta yi nasiha sosai akan zamantakewar aure da kuma haƙuri da tsafta. Ni dai duk abin da take faɗa jinta kawai nake, don ban shirya yi ma Jibril ko ɗaya ba. Misalin 8 na dare ya aiko da motocin ɗaukar amarya, motocin ma har sun yi yawa. Jidda ce ta tilasta min ta min kwalliya ba don na so ba. Ta ɗauko min wata farar atamfa na saka bayan na saka fararen inner, sannan na saka fararen takalmi da farin gyale. Inna ma ta min nasiha tana kuka kamar yadda nake yin kuka. Sai aka wuce da ni babban gida, su Baba Suleiman da Yakumba suka min tasu nasihar. Sannan aka saka ni a mota. Ina ji ina gani aka ɗauki hanyar Samarot da ni. Na yi zaton gidansa kai tsaye za a wuce da ni, ganin ni bazawara ce. Amma sai da aka biya da ni wani babban gida inda 'yan uwan Jibril suka sauka. Aka kai ni gurin kishiyar mahaifiyarsa da wasu ƙannen mahaifiyarsa da gwaggwansa. Su ma suka min nasiha sannan aka saka ni a mota. Ba mu yi tafiya mai nisa ba muka iso wani ƙaton gida mai farin fenti da gate golden color. Ko ina na gidan haske kamar da rana. Ana fito da ni daga mota na done kaina a ƙasa, ban sake ɗagawa ba har aka shiga da ni bedroom ɗin gidan. Da ƙafar dama na shiga kuma tare da sallama. A tsakiyar gadon na zauna fuskata a buɗe, hawaye kawai nake. Ganin haka yasa Jidda ta ja mayafina ta rufe min fuskata. ‘Yan uwansa suna ta so su ɗauke ni a hoto, wasu kuma suna ta ƙoƙarin ganin fuskata amma Jidda ta hana. Bayan kamar minti 40 sai na ji shigowar Jibril tare da abokanansa. Sai zolayarsa suke yi. A gefen gado ya zauna, sannan wasu daga cikin abokan nasa suka shiga masa nasiha. Daga ƙarshe suka rufe da addu'a. Ina jin lokacin da suka fita tare da nawa ‘yan uwan da kuma Jidda suka bar mu mu kaɗai a cikin ɗakin. Mun kusan minti 30 daga ni har shi babu wanda ya ce da wani uffan. Baka jin komai sai shishshekar kukana. A hankali na ji ya kai hannunsa ya yaye mayafina ya ɗago fuskata. Hawaye yake kamar yadda ni ma nake yi. Ki yi haƙuri Nawara. Na san ba ni kike so ba. Na san kuma na yi miki kutsu a rayuwarki. Amma ina da tabbacin zaki auri Bilal nan da ɗan wani lokaci kaɗan. Da shi zaki rayu dawwammamiyar rayuwa irin wacce kike so. A jiya zuciya ya sauke sannan ya ci gaba. A da na yi tunanin idan na aure ki zan kasance cikin farin ciki. Amma wannan hawayen da na gani a idonki ya sa ni jin babu daɗi, kuma ya sa ni jin nadamar tilasta miki aure na da ni. Ba zan taɓa son ka ba Jibril, ka raba ni da komai nawa. Idan har da kunya a idonka, ba za ka taɓa kai hannunka ka taɓa jikina ba. Jikin macen da ka haɗa hotonta da na wani, ka ce karuwa ce mai neman maza da aurenta. Ka raba ni da mutumin da yake so na tsakani da Allah saboda kawai ka samu farin ciki. To bari na faɗa maka, ka ƙara matso da mutuwarka, damuwarka, da baƙin cikinka, da kuma nadamarka a kusa da kai. Na faɗa cikin kuka, sai ya yi saurin ɗauke kansa ya sauke numfashi da alama magana ta bata masa daɗi ba. Tashi ya yi tsaye ya cire babbar rigarsa ya ajiye. Taso mai sallah. Ya faɗa cikin muryar da ke nuna rashin jin daɗin da ke cikin ransa. Ban masa musu ba, na sauko saman gadon sai ya wuce gaba ya nuna min inda ban ɗaki yake. Sannan ya buɗe min, ni kuma na shiga na yau alaula. Ko da na fito ya shimfiɗa kafet da alama shi da alaularsa ya shigo. Wardrobe ya buɗe ya ɗauko hijabi ya miƙo min na saka, sannan ya yi gaba ni kuma na bi baya, ya kabbara sallar nafila. Bayan mun gama ya yi addu'o'i ni ma na yi tawa addu'ar. Sai ya jiyo ya riƙe goshina yana karanta addu'ar da Annabi ya koyar da mu, wacce miji yake riƙe goshin matarsa ya karanta saboda neman tsari da kuma zaman lafiya.
Wato Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Na yi mamakin jin wannan addu'a daga bakin Jibril. Lallai ba da wasa ya riƙi karatun Alƙur'ani ba, tunda har ya mai da hankali gurin iya wa'annan addu'o'in. Bayan ya gama ya tashi ya ɗauko ledoji ya aje a gabana tare da plate da cups. Ni kuma na miƙe tsaye na nufi hanyar da za ta shiga da ni falo. Zo ki ci abinci mana. Ba na jin yunwa. Ita ce kawai amsar da na bashi na nufo falo na zauna. Sai kuma na kasa yin kukan da na fito yi. Haka na zauna a saman manyan kujerun na alfarma ina kallon yadda aka tsara falon. Ba don wai ina ganin sha'awarsu ba, sai don na rasa abin yi. Zuciyata cike da tunanin Bilal. Har 12 ina zaune a falon ni kaɗai kuma Jibril bai fito ba. Ji ne kayan da suke jikina duk sun takura min kasancewar atamfar ta matse ni sosai. Hakan ya sa na tashi na koma ɗaki don na ɗauko wasu tufafin domin Jidda ta faɗa min inda ta ajiye min kayan da zan canza idan zan kwanta. Abin da na tarar ya tashi hankalina sosai. Jibril ne kwance kamar matacce, ga jini na a gefensa da alama amaiye. A firgice na kai hannu na taɓa shi amma bai motsa ba. Na shiga uku. Jibril, Jibril, Jibril. Shiru bai amsa ba balle ya motsa. Tun ina girgiza shi kaɗan kaɗan har na fara yi da ƙarfi ina kuka. Hannu na kai daidai hancinsa sai na ji baya numfashi. Hakan ya sa ni fasa ihu na fito a firgice, ban san lokacin da na fito harabar gidan ina ihu ba. Ban san da akwai mai gadi ba har sai da ya taso ya nufo ni yana tambayar lafiya. Jibril ne ya suma, ya mutu. Na faɗa cikin matsanancin kuka da tashin hankali. Tare muka dawo da shi, babu abin da yake fita bakinsa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana girgiza Jibril tare da faɗin. Mai gida, mai gida, amma Jibril bai motsa ba. Me ya same shi? Ya tambaya yana ci gaba da girgiza shi cikin tashin hankali. Wallahi ban sani ba, ni ma ina falo ko da na shigo da gaishe a haka. Waya sai ya ciro ya kira wani wanda ban san ko wane ne ba, cikin ƙanƙanin lokaci mutumin ya iso. A nan na gane direban da Jibril yake aikawa gidanmu ne. Tare da taimakonsa suka saka Jibril a mota, ni ma na shiga muka ɗauki hanyar asibitin One on One Special Hospital. Muna isa aka karɓe shi aka shiga da shi wani ɗaki suka shiga bashi taimakon gaggawa. Sai direban ya dawo yana cewa na kira iyayensa na faɗa musu. Babu waya a hannuna, tana hannun mamana. To gashi ki kira, ki sanar da su idan kina da nambar a kanki. Ya faɗa yana miƙa min wayarsa. Cikin hanzari na karɓa na saka lambata na kira. Sai ta yi ringin har ta katse ba a ɗauka ba. Na sake kira, sai a na uku inna ta ɗauka cikin muryar bacci. Assalamu alaikum. Ina Nawwara ce, muna asibiti Jibril ba shi da lafiya, ya suma ko ya mutu. Wani abin kika masa? Na yi shiru na kasa ba ta amsa sai kuka kawai nake. To kin kyauta, kuma bari ki ji na faɗa miki. Ko mutuwa ya karki kuskura ki dawo inda nake. Ki nemi wata uwar can ba ni ba, fitsararriyar yarinya kawai. Tana faɗan haka ta kashe wayar sai na miƙa masa ina kuka kamar zan haɗiye zuciya na mutu. Ki kira mahaifinsa ki faɗa masa. Kukan da nake hana ni faɗin bani da nambarsa, numfashina har gargada yake yi. Shi da kansa ya kira Abba ya faɗa masa, kusan a tare suka iso da inna da wasu ‘yan uwan inna. Me ya same shi? Shi ne abin da mahaifin Jibril yake ta tambaya. Ni kuma na kasa magana saboda kuka. Inna kan banda harara ta babu abin da take yi. Bayan likitoci sun gama bincikensu, ɗaya daga cikinsu ya zo yana ma Abba bayanin cewar Jibril yana da heart attack. Kuma da alama an ɓata mishi rai ne, shi ya sa shi wannan dogon suma. Yauwa Alhaji kana ji ba? Zuciyarsa ta buga yanzu. Kuma an bar shi ya daɗe ba a kawo shi asibiti ba. Banda ma Allah ya sa shi mai tsawon rai ne da yanzu ya mutu. Da alama an ɓata masa rai ne ko kuma bai samu wani abu da yake so ba ko kuma ya rasa wani abu. So yanzu ni shawarar da zan baku, ku yi ƙoƙarin kawar da duk wani abu da zai ɓata masa rai. Saboda idan ta sake bugawa, gaskiya za ku iya rasa shi. Yanzu ma dai sa'a ne kawai da kuma rabon zai sha ruwa a gaba. To mun gode likita, kuma insha Allahu za mu kiyaye. Shi ne abin da Abba ya faɗa. Kallo ɗaya min ya ɗauke kansa ya nufi ɗakin da Jibril yake ya shiga. Har su inna suka shiga aka banni nan ni kaɗai tsaye kamar maragata. Su inna ne suka fara fitowa, ban san ko ƙarfe nawa ba a wannan lokacin. Amma tabbas dare ya yi sosai, amma dai hakan bai hana su inna da ‘yan uwanta bin daren nan su koma gida ba. Bayan Abba da yayan Jibril sun fito tare, wasu ‘yan uwansa mata suka shiga. Sai na tarar da wasu ‘yan uwan nasa a cikin ɗakin. Sai dai ina shiga da suka fita waje aka banni ni kaɗai. Zaunawa ne a saman kujerar da ke kusa da gadon ina hawaye. Na ɗora kaina saman gadon da yake kwance ina kallon fuskarsa.
Oxygen ne a bakinsa, sensor na nuna yadda numfashinsa yake tafiya. Tausayinsa ne ya fara kama ni da kuma tausayin kaina a lokaci ɗaya. Ido na biyu aka yi sallar asuba, sai na shiga ban ɗakin da ke ɗakin nai a laula. Da na fito na shimfiɗa ɗan kwalina, dama akwai hijabin da yake jikina wanda na yi sallah tun daren jiya, sai kawai na kabbara sallah. Dukkanin addu'ata ta nema wa Jibril lafiya ne. Na tsorata sosai da yanayinsa, ina tsoron na zama ajalinsa. Gashi mahaifiyata ta soma fushi da ni, mahaifinsa kuma ba zai taɓa yafe min ba. Duniya ta za ta sake rikicewa har ma ta fita baya. Idan har ban yi haƙurin zama da Jibril ba, duk abin da ya same shi a yanzu ni za a zarga. Kuma na san Bilal ba zai taɓa aure na ba yanzu, ko da kuwa na kashe aure na na fito. Saboda baƙin jini na kowa ne zai ɗora wa laifi. Addu'a nake, hawaye suna min zuba. Mafita kawai nake nema a gurin Ubangijina. Ina roƙon ya sassauta min zuciyata, ya bani ikon mantawa da komai. Bayan na gama na dawo saman kujera na zauna ina ta kallon fuskarsa. Tashin hankali da zulumi cike a zuciyata. Misalin ƙarfe 7:30 mahaifinsa ya shigo, ina ganinsa na sauka daga saman kujerar na duka har ƙasa ina gaishe shi. Amma abin mamaki sai ya ƙi kallon inda nake ma balle ya amsa. Ban tashi daga duken da nake ba, likita ya shigo ya ƙara duba jikinsa. Ya yi musu bayanin cewar jikinsa da sauƙi kuma zai farka nan da wasu 'yan awoyi. Likitan na fita sai kishiyar mahaifiyar Jibril ta shigo tare da wasu 'yan uwansa. Sukan da na gaishe su sun amsa min har suka tambaye ni mai jiki, na ce musu da sauƙi. Hajiya ku je waje, likita ya ce a bar shi ya samu isasshen bacci. Kuma akwai magana da nake son mu yi da matarsa. Shi ne abin da Abba ya faɗa kuma ya faɗar min da gaba. Ba musu suka wuce suna Allah ya sawaƙe. Bayan fitarsu Abba ya kalle ni irin kallon na tsana ya ce, bari ki ji na faɗa miki. Idan ɗana ya mutu sanadiyar ki, ke ma sai kin mutu. Kowane ango idan aka kai masa amarya farin ciki yake yana zumuɗi, balle kuma Jibril da yake jin kamar ya haɗiye ki. Amma a daren da aka kai ki, a daren shi kuma aka kawo shi asibiti. ‘Yan biki ko watsewa ba su yi ba? Wace irin mace ce ke? Wani irin kallo kike so duniya ta miki? Jaruma ko jajirtacciya? Duniya za ta yi miki kallon wawuya mara hankali ne, wacce iliminta bai amfane ta da komai ba. Da kin san irin san da ɗana yake miki, da ko ƙuda biki bari ya taɓa shi ba balle har ki ɓata masa rai. Ni ban taɓa sanin ɗana yana da ciwon zuciya ba sai yau, kuma na san saboda ke ne. Idan kika kashe Jibril da wani ido zaki kalli Nur? Anya Nawara akwai imani a zuciyarki kuwa? Zubewa ne akan gwiwoyina ina kukan da ban san ta ina yake fito min ba. Kukan da ya hana ni cewa komai har su inna suka shigo. Sai Abba ya juya ya fita bayan ya gaisa da su. Inna kamar jira take ya fita sai ta hauni da masifa ranta a ɓace. Ƙarya kuka kike Nawara, da kukan jini zaki ai. Ba saki kike so ba? Bari Allah ya bashi lafiya, zan sa ya sake ki. Sai ki je ki auri Bilal ɗin, mahaifiyarsa ta dinga gasa miki garwashi a hannu. Mutuniyar banza mara hankali kawai. Wannan halin naki ba halin mutanen kirki ba ne. Kuma duk mai irin rayuwarki ba zai taɓa jin daɗin zaman duniya ba. Ke baki ma Allah laifi ya yafe miki ne, ko ke kin fi uban kowa ne? Jahila kawai wadda iliminta bai mata amfanin komai ba. Wallahi Nawara kin yi hasarar jin daɗin zama da mutane in dai haka zaki ci gaba da rayuwa. Babu bakar magana da inna bata faɗa min ba ita da mama Turai. Mutuwa ce kawai ban yi ba a gurin saboda kuka, amma har numfashi na ƙoƙarin fita ya riƙa yi. Hakan bai sa inna ta tausaya min ba, sai ma haushi na da take ƙara ji. Ina ƙoƙarin riƙe mata zani ta bige min hannu ta fice a fusace. Babu wanda ya tsaya ya saurare ni. Kuka ne a gurin har sai da na gode wa Allah, sannan na tashi na koma saman kujerar na zauna. Ba dan hawaye kuma ya daina zuba a idona ba. Wata ‘yar uwar Jibril ce ta shigo da kayan abinci ta aje sai ta dafa ni. Adda Nawara ki ya haƙuri. Zai tashi insha Allahu. Ufan ban ce mata ba har ta fice. Sai na mai da kaina na kwantar a jikin gadon na limshe ido, kaina kuma na mugun ciwo kamar zai tsage. Jibril. Misalin 10:30 na safe ya buɗe idonsa. Ya daɗe yana gani dishi-dishi sannan ya soma gani daidai har ya gane asibiti aka kawo shi. A hankali ya maida dubansa gurin Nawara wadda kanta ke kwance a saman gadon idanuwanta a limshe da alama bacci take amma sai shekar kuka take. Hannu ya kai ya shafa kanta ya limshe ido. Sai kuma ya kai ɗaya hannun nasa ya cire oxygen ɗin da ke bakinsa ya yunƙura cike da ƙarfin hali ya tashi zaune. Yana jin zuciyarsa kamar za ta rabe gida biyu. Hakan ne ya farkar da Nawara daga baccin da take. Suna haɗa ido sai ta ga abin kamar a mafarki. Saurin miƙewa tsaye ta yi ta rungume shi, tsabar jin daɗin ya farka bai mutu ba. Sai kuma ta fashe da kuka. Ka yi haƙuri Jibril, ba zan sake ba, ban san abin ya kai haka ba. Rungume ta yi tsantsan a ƙirjinsa ya lumshe ido. Rabon da ya ji irin wannan sukunin da sakewar har ya manta. A take ya ji sanyi a zuciyarsa, har wani kuzari yana raɓarsa.
Saurin sakinsa tai tana share hawayenta. Bari na kira likita. Sai ya riƙe mata hannu, ya buɗe ido a hankali yana kallonta da bakinsa da ya fari ya bushe. Dakto bai da abin da zai min Nawara. Ke ce likita na. Ko me za a min a duniyan nan ba zan warke ba, matuƙar babu kulawa da sanki a kusa da ni. Babu ciwon da zai raɓe ni matuƙar kina kusa da ni. Na san ba ni ne wanda kike so ba, amma don Allah ki kasance da ni na ɗan wani lokaci. Ina jin rayuwata ba za ta tsawaita ba, wadda zan hana ki jin daɗin rayuwarki ta nan gaba. Ina buƙatar ki a yanzu. Dawowa ta ta zauna a bakin gadon da yake, hannunta na cikin nasa, fuskarta kuma na zubar da hawaye. Ɗayan hannun nata ta sa ta jimƙe hannunsa a tsakiyar hannayenta. Har yanzu akwai son Jibril a cikin zuciyarki. Ki rantse min da Allah ba kya son Jibril. Ba zan iya auren ki ba saboda zuciyarki Jibril take so. Ko da na aure ki ganga jikinki kawai na aura. Haka Bilal ya faɗa min ranar ganina da shi na ƙarshe, saboda ya ga son ka a idanuwana. Ƙarya nake na ce ba na son ka Jibril. Kawai na kasa manta abin da ka yi min ne. Amma yanzu komai ya wuce, kuma na maka alƙawarin ba zan sake yin abin da zai tada hankalinka ba. Hawaye ne suka zubo masa, hawayen da shi kansa bai san na menene ba. Hannunsa ya ɗauko ya ɗora a saman nata. Faɗa min wani abu Nawara, ina jin kamar ba ke ce ba. Wataƙila saboda na kusa mutuwa ne kike so na yanzu. Abokan hira. Hakan ne? Nawara tana son Jibril ne saboda ta ga ya kusa mutuwa? Ko kuma tana tsoron kar ya mutu iyayensa su ce ba za su yadda ba kuma mahaifiyarta ta juya mata baya. To ko dai ya ta kasance za mu ji a cikin zaman aurensu, tunda dai bayan zaman asibiti, ai za a tafi angwanci da amarci. Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin yadda hakan za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.